Ko sun ba ku kyauta Turawan nan, gubata, kar ku karɓa. To har yau duk abin da Bature zai baka guba ce. Saboda Robert McNamara, wanda ya taɓa zama shugaban Bankin Duniya, bankin Yahudawa, bankin da ke tsara yadda za a rusa mana tattalin arziki na ƙasashenmu, a tatse mu a kai Amerika, kuma ya taɓa zama sakataren tsaro na Amerika, wanda shi ya ba da umarni a yi ta sa bam a Vietnam aka kashe miliyoyin mutane, wanda shi kuma ya ruwa ya tsaki wajen yi ma mutane allurar rigakafi, wanda shi ne kuma yake cewa dole ne mai amfani da duk wata hanya, ko mun zama wata take ƙasar zuciya, draconian measure, wajen rage yawan mutanen nan. Wai mu kenan, ko da ba sa so yin haka, ko ba mai sauƙi ba ne. Saboda haka sai mu samu wata waɗansu hanyoyi da za mu ƙara yawan mutuwar yara. Waɗannan hanyoyi ne guda biyu: mu sa musu yunwa da cututtuka. Amma saboda jahilci sai mu ta murna sun kama wani abu. Bill Gates ya zo yana ba su kuɗi, suna ta buɗe baki suna dariya. Bill Gates kuma cikinsa yake, kuma manufarsa kenan. Kuma ya yi jawabi a BBC, a wani shiri da BBC suka yi, wanda ya nuna cewa allurar rigakafin nan tana da amfani wajen rage yawan jama'a, in curbing population. Yana cikin ƙungiyar Turawa wanda suke da aƙidar eugenics ake kiransu. Eugenics ita ce aƙidar cewa lalle a ga cewa ba wanda ya haihu sai wanda zai iya haihuwar 'ya'ya lafiyayyu masu kaifin fahimta. Ba wanda zai iya ko haka sai Bature. Saboda gidadanci. Wallahi ita ce aƙidar Amerika, wallahi ita ce aƙidar ƙasashen Turai. Me za su kawo mana na alheri? Ga polio nan da suke kawa da sunan taimako, aka kunsa HIV virus a cikin allurar rigakafin ciwon agana, aka kai ma waɗansu ƙasashe: Zaire, Burundi, Tanzania, Uganda, Malawi da sauransu. Wannan tabbataccen abu ne, ba wai jita-jita ba ne. Dr. William Douglas yana cikin wanda suka yi wannan bayanin, likitan Amerika ne. Jaridar Ingila ta London Times ta ranar 11 ga watan Mayu 1987 ta yi wannan bayanin. Menene alheri a cikin banda tsananin jahilci? Bayan da za su UNICEF wai ta zo tana taimakon makarantun allo. UNICEF, wanda a cikin shirin da aka yi na rage yawan jama'a a duniya, yadda za su rage yawan jama'ar ƙasashe masu tasowa a 1974, wanda aka yi a ƙarƙashin hukumar tsaro ta America, UNICEF na cikin masu taimakawa, World Health Organization na ciki, UNESCO na ciki, da dai sauran ƙungiyoyi, balle uwa uba World Bank, bankin duniya. To halin da muka tsinci kanmu kenan, saboda mun bar musulunci, mun bar ɗabi'u da halaye irin na musulunci. To ya za mu koma? Shine zan yi ɗan tsokaci a kai. Na raba wannan tattaunawa tawa kamar haka. Na farko,
Za mu dubi time, muna so 11:30 ne za a tsaya.
Oh, 11:30, to.
11:30 za a tsaya saboda ya ɗan gabatar da
To, insha Allah zan gama kafin. Da farko, musan dole ne mu san me yasa Allah ya halicce mu. Idan mun sani, mu san kuma cewa da Allah ya halicce mu saboda wannan dalilin, ko idan mun yi abu kaza ne, idan muka yi akwai sakamako, idan ba mu yi ba.